To masu kallon mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa. Shirin Tattaunawa shi ne da kan zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin kuma da kan gayyato masana da kuma ƙwararru ta fuskoki daban-daban domin tattaunawa akan waɗansu matsaloli ko darussa da suka shafi cigaban ƙasarmu Najeriya, wanda kuma sukan ilmantar, su faɗakar, har ma a wasu lokaci sukan nishaɗantar da ku masu kallon mu, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To kamar yadda aka sani, yau rana ce dai ta 2 ga watan 3 na miladiya 2023, wato shekarar da aka kada zaɓe, wanda kuma a yau an shiga rana ta biyu da aka ayyana wato Bola Ahmad Tinubu na jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe wannan babban zaɓe, yayin da Alhaji Atiku Abubakar na jam'iyyar PDP yake rufa masa baya, sannan sai kuma Peter Obi na jam'iyyar Labour wanda ya zo na uku, yayin da Dr. Rabiu Kwankwaso na NNPP kuma ya zo a mataki na huɗu. To kamar yadda aka sani, har kawo yanzu dai muna ci gaba da duba yadda wannan zaɓe ya gudana, irin ƙorafe-ƙorafen da aka samu da kuma yadda aka ayyana sakamakon zaɓen, har ma zuwa miƙa satifiket a jiya da hukumar zaɓe ta yi ga shi Bola Ahmad Tinubu. Har kawo yanzu kuma muna duba wato a yadda gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za ta kasance. Jiya idan ba ku manta ba, a cikin shirin na Tattaunawa mun gutsuro muku wata shimfiɗa da muka yi, wanda kuma muka ce yau za mu ci gaba. To a yau za mu ɗora daga wato darasin jiya akan yaya dai ake ganin cewa gwamnatin shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu za ta iya kasancewa, wato a bisa ga hasashe. To don duba wannan maudu'i mun sake gayyato ɗaya daga cikin bakinmu na jiya, wato Muhammad Ibrahim Gamawa, fitaccen ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, kamar yadda na gaya muku kuma ɗan siyasa ne ta wasu fuskoki, domin mu ɗora daga inda muka tsaya a jiya. Alhaji Muhammad Gamawa, barka da shigowa.
To masha Allah, Malam Umar, barkan masu sauraro, barkan mu da.
To masha Allah. To daga nan haguna kuma akwai Honorable Abdullahi Sidi Ali, matashin ɗan siyasa wanda a baya ya yi takarar neman kujerar shugaban matasa ta ƙasa na jam'iyyar APC a wato 2023 ɗin nan, kuma matashin ɗan siyasa ne wanda ya kasance mamba a kwamitin majalisar yaƙin neman zaɓe na shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Honorable Sidi Ali, barka da shigowa.
To barka ka dai, Haji Umar. Masu kallon mu da masu sauraron mu, ina masu barka da warhaka, fatan kowa yana cikin koshin lafiya.
To masha Allah. To Malam Muhammad Gamawa, bari in fara da kai. A jiya ka ɗauko shimfiɗa wadda kuma sai lokaci ya mana halinsa. Ban sani ba ko in ka datsi daidai inda ka tsaya jiya, watakila za ka ɗora duk dai akan maganar bambancin da za a iya samu.
Eh, jiya mun taɓo yadda waɗansu suka yi amfani da addini suka yi ƙoƙarin wato tallata waɗansu 'yan takarar da sunan addini, wanda kuma abu ne mai matukan muni da mai matukan wahalan gaske, wanda kuma ba zai haifa a ƙasar nan ɗa mai ido ba. A jiyan inda na tsaya nake cewa a lokacin ku na Dimka.
Yauwa, haka.
A lokacin ku na Dimka, a littafin Babangida wanda Dam Ebes ya rubuta, wanda kuma har yanzu dai shine tarihin Babangida na hakika, tunda bai rubuta da hannunsa ba amma da yawunsa a ɗan jaridan nan shahararre Dan Ebes ya rubuta.
To.
Abin da ke cewa a ciki shine da ya maganan kuɗin da Bukar Sukar Dimka ya jagoranta, ya ce Dogon Yaro, kasan duk da dai suna da bambanci wajen yare, shi Dinka Angas ne, shi kuma Dogon Yaro a abin nan ne, wannan kabilan Solomon, akwai wani suna da Hausa ke gaya musu, Tarok ne shi. To Ban son faɗi wanda ake
Tarok. To ma wani ban taɓa jin su a nan Plateau ɗin ba.
irin su yaran su Solomon Lar, su John Shagaya, su DY Bali, duka abin nan ɗin ne. Shi sa ake cewa wajen nasa home of generals. Irin abin nan.
Haka.
Ya ce da suka je tribunal, shi memba ne Dogon Yaro, ya ce da aka kawo Dimka sai Ya harari Dimka wata mummuniyar harara da Dimka bai taɓa ganin irin ta ba. Duk da Dimka na hannu, sai ya ce masa, "Dan uwana, me na maka ne kan na kashe ɗanka ne ko me?" Sai ya ce masa, "Kai ɗin nan," ya ce, "kai ka ba duniya kunya." Ya gaggaya masa magana haka. To abin da nake ƙoƙarin ce shine bai lura, kaga shi Murtala Muhammad Bahaushe ne, musulmi ne.
Musulmi, haka ne, ƙwarai kuwa.
Babansa Bafulatani, Muhammadu Riskuwa. Amma duk da haka shi bai ɗauka ɗan uwansa ba ne ko amnan, kowa da ra'ayinsa.
Haka ne.
Shi ne wa Dimka wannan mummunan harara da sauran.
Duk da sun fito waje ɗaya kuma addinin su ɗaya za a ce yawa, amma bai goyi bayansa.
Duk da sun fito waje ɗaya. To kaga yanzu ci gaba aka samu ko ci baya? Kaga yanzu inda za a ce shi Peter Obi aka amfani da addini ya fi samun ƙuri'a fiye da kowanne. Kaga jihar da muke magana a kanta ne, jihar Plateau.
Eh, ƙwarai.
Kaga yare bai haɗa su ba, yanki Najeriya ya haɗa su, amma kuma da addini.
Haɗa su
To kaga sai aka fito kwansu da kwarkwatansu aka ba wa shi Peter Obi.
Ƙuri'u, haka ne.
To abin da muke magana akai shine, shin ranar da ɗan Plateau ya tashi neman shugabancin Najeriya, shin su ma Ibo za su rama kura aniyarta?
To tambaya ta farko.
Tambaya kenan. Sannan kuma za su tsammani in 'yan arewa waɗanda suke musulunci su kuma suka ce a'a, su bari su yi amfani da sunan addini, shin za su ga laifinsu?
Lalle kuwa.
To kaga wannan ya kirkiro da wani abu, wata bidi'a, amma kuma muguwar makaruhiyar bidi'a, wanda na ɗauka cewa mutanen wancan yankin za su yi wa insu da barbaru su ce to fa ya kamata baka kwasan duka koyayenka ka sa su a cikin kwando guda, la'alla in kai tuntuɓe za su iya zubewa kuma kai asaran dukansu. Na ɗauka ko da ma za a ce kashi 60 su zaɓi shi wancan abokin addini, kashi 40 kuma su zaɓi waɗansu wanda ba su ba. To kaga da abin nan, to kuma sai aka yi wannan. To abin da za mu gani nan gaba kuma, ai akwai lokacin da musulmi da musulmi suka tsaya takara kuma 'yan kabila ɗaya. To a lokacin, sorry, Kirista da Kirista suka tsaya takara kuma 'yan kabila ɗaya.
Amma tun da ba su kai ga nasara ba, kila shi ya sa ido bai koma kansu ba, ko kuma ba sa jam'iyyar da
Amma an cimma wannan gurin ai sai da aka yi zaɓen ai. Ka manta Obasanjo, Olu Obasanjo da Olu Falae?
Oho, eh.
Baka da ma abin da za ka yi lokacin.
Eh, ba ka da zaɓi.
Jam'iyyu uku muke da su, baka da zaɓi, sai ɗaya ta yi ƙawance da guda ɗaya, kaga suka narke suka zama ɗaya.
AD ta yi ƙawance da
Kuma ta yi ƙawance da All People's Party. To yanzu lokaci shi kenan sai musulmi su ce ba za su jefa ƙuri'a ba tunda ba su da zaɓi.
Lalle ba haka aka yi ba.
To ka gani, so saboda haka lokacin da muke fata musulmai su waraka, da yake an samu malama wayanda suka san zamani da suke cewa in wannan dan jam'iyyar Kirista ne, mu ɗauka kamar shi Peter Obi ɗin, inda wani a masallaci zai zo ya ce ai shi Kirista ne, to an samu malamai da dama da za su yi country na su ce to Kirista ne, amma waye mataimakinsa? Sai a ce Baba Ahmad. In kai Kirista ne ka ɗauki musulmi, in kai musulmi ne ka ɗauki Kirista. To amma inda na batun Ahmad Bola Tinubu ya bambanta shine yana so ne ya ci zaɓe.
To amma Muhammad Gama, kafin ka yi nisa, a matsayinka na watakila ɗan arewa musulmi, kila baka kula da korafin da wasu ke na cewa ai har arewan ma an tafka addini. Ka kula da wannan koko dai zargi ne maras tushe?
Gaskiya inda za a tafka addinin yanzu shine nan gaba. Nan gaba ne za a tafka addinin. A yanzu an samu malamai waɗanda suka tafi jami'o'i a ƙasashen duniya suka dawo. Sunnansu da shi'ansu. Ko da dama tsammanin shi'a suna da wannan matsala ba. Wayar da kai ne cewa in ka zaɓi ɗaya fa ka zaɓi ɗaya. Lokacin da ka zaɓi Obasanjo, to ka zaɓi mataimakinsa Atiku Abubakar.
Haka ne.
Yanzu da ka zaɓi Atiku Abubakar, ka zaɓi mataimakinsa Okowa.
Okowa, haka ne.
To ka kenan wannan shida ne, wannan kuma rabin dozin, kaga duk abu guda ne. Sa'an nan mafi kuma muhimmanci shine idan suka shiga fadar Aso fa, kowa addinin sai ke ajewa gefe ayi wa ƙasa bauta. Ko ba gane ba?
Lalle kuwa.
Ba wanda zai je coci ya limanci, ah, ga vice president ai pastor ne. Tun da ya zama vice president, ka taɓa jinsa ya je shi mumbari?
Bai je ba.
Ai ba zai iya ba.
Sai dai ya je a matsayin bako.
Sai dai ya je a matsayin mai bauta shi ma, ko limami ne dole ya je sauka kawai ya je ya bi abinda dokar kasa ta ce masa kenan. Amma da zai shiga coci ya wa'azi ya ce kaza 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 kaza, to kaga ya saba da dokar kasa. Saboda haka ya kamata jama'a musulman su da kiristan su su gane cewa fa 'yan siyasa suna amfani da addini ne, amma idan sun je can din ba Addini ba ne, ba addini za su yi ba.
kuma akan ajiye.
To yanzu shikenan, tsakanin Bola Ahmed Tinubu da Shettima, waye zai zama limamin Abuja in suka hau? In ce ka zaɓe zan saboda addini, babu.
To za mu zo mu duba wataƙila wannan ɓangare da kyau don wayar da kan wataƙila abokan zaman mu, musamman na arewa da ka faɗa. Amma yanzu bari mu je ga shi Honorable Abdullahi Sidi Ali. A matsayinka na matashi wanda ka bi wannan tafiya har aka kawo ga nasara, ya kai ka kalli ingancin zaɓen? Duk da dai jam'iyyar ka ce, amma na tabbata ka ji korafe-korafe, musamman ma kalaman da tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo ya yi na cewa wannan zaɓe ba shi da inganci, kuma har ya yi kira ma da a dakatar da shi, ya kuma yi hasashen cewa zai iya haddasa rigima a Najeriya.
To, salamu alaikum. Da farko dai zan fara cewa wannan zaɓe, in ka kalle shi, za ka ga zaɓe ne wanda akwai hujjoji da suka tabbata akan cewar duk wani abu da ya tabbatar da cewa zaɓe ya inganta, ya inganta. Dalili na faɗa haka shine kuwa Senate Chairman on INEC Committee, Kabiru Ibrahim Gaya, ya sha ƙasa kuma ya karɓi wannan shan ƙasar da ya faɗi, har yake taya ma ɗan uwansa, wato ko Kawu Sumaila, murna akan wannan zaɓen. Wanda idan da a ce akwai yadda za ta yiwu a ce za a ban cewa gaba ɗaya babu matsala ba. Matsala kam dole, duk girman abu inda a cikin duniya yake, mun san cewar Allah ne, Allah ne kaɗai, ba a samun wani abu na kuskure a tattare da shi. Amma dai a cikin zaɓuka da aka yi a baya, in ka kalli wannan zaɓen, za ga cewar an yi zaɓe an kamanta adalci daidai gwargwado. Shi tsohon shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo, ko muna so ko ba ma so, uba yake ga Najeriya, babba ne, amma akwai bambanci tsakanin elderly statesman da ɗan siyasa. Kuma Chief Olusegun Obasanjo, abin da ya kamata ya zama a irin wannan wurare, ya kamata a ce ya zama elderly statesman. Ya kamata ya zama shi baban kowa ne, saboda tsohon shugaban ƙasa ne. Duk wani wanda zai zo a bayansa, shi ya riga ya riƙe ƙasa, ya riƙe lamba ɗaya a ƙasa, kamata yi ya goyi bayan kowa a ƙasa. To amma tun da aka fara tafiyar siyasar nan, Chief Olusegun Obasanjo ta ƙarƙashin ƙasa ya fara supporting wannan shi Chief wannan Peter Obi. Da ya fara supporting Peter Obi, ya fara tallata shi, da ƙarshe da ya ga ba yadda za ta yi, sai ya fito publicly ya kira press conference, ya faɗi cewa yana tare da Peter Obi. Kuma Chief Olusegun Obasanjo da ya fito yake magana kurakurai da aka yi a zaɓe, idan har baka manta ba, Chief Olusegun Obasanjo shine kaɗai shugaban ƙasa da aka taɓa a Najeriya wanda ya yi wa military, oh sorry, civilian handing over har sau biyu. Ya bayar 1979, 1979, 1979 ya ba Shehu Shagari, sannan kuma 2007 ya ba Umaru Musa Yar'adua. In kuma zaka tuna 2007, lokacin da Professor Boris Iwu yake INEC chairman, kafin a gama sanar da zaɓe, kafin a gama tattara sakamako, Ya sanar.
Kafin a gama ya sanar.
Kuma Chief Olusegun Obasanjo bai fito ya ce komai ba a matsayinsa na namba ɗaya, a matsayinsa na commander in chief na ƙasa, kuma bai fito ya ce me yasa. Kuma a cikin tsofaffin da suka shugabannin ƙasashe a lokacin, wasu ma yanzu a yanzu sun rasu, akwai su wanda suna raye da yawa, ba su ce komai ba, ba su bai da batsi ba, ba su mai kakkausa suka ba. Kuma Chief Olusegun Obasanjo tun fil azal, tun da ya bar mulki tun daga 1979, kafin ya dawo mulkin demokuraɗiyya a 1999, ya sha yin ribatsi a irin wa'annan abubuwan. Dan idan baka manta ba, irin wa'annan kakkausar sukan ne aka kai shi kurkuku a gwamnatin girman Sani Abacha, wanda aka warai a juyin Ana yunƙurin assassinating ɗin shi.
Aka yi zargin sa da hannu a yunƙurin juyin mulki. To na ga jam'iyyar ku ta APC ma ta fidda sanarwa cewa ai a ranar Asabar kenan da daddare cewa Obasanjo yana ƙoƙarin haddasa juyin mulki a Najeriya.
Eh, to ai ka san akwai irin matsayin da idan mutum ya kai, bakinsa da sa hannunsa a wuri da maganarsa da motsinsa haɗari ne. Duk abin da ya yi, akwai wanda suke kallon sa a matsayin abin koyi. Yanzu misali a ce akwai matasa da yawa wanda su ba su da orientation akan harkar siyasa, ba su san menene ake ciki ba, san ya abin yake ba, ba san meye ba. Idan yanzu Chief Olusegun Obasanjo zai fito ya ce kaza, akwai wanda ba zai za kamar faɗar, ba zan ce kamar faɗa ce final faɗa, ba su da wani abu za su ce za su yarda da wannan magana tashi ba tare da sun je sun yi bincike a matsayinsa shi ma dan adam ba, zai iya kuskure ko ba zai iya ba. Ba sa tunanin cewa dan adam ne da oh mun yadda duk inda babba yake, abin da babba ya hango daga zaune, yaro ko ya hau kan bishiyar rimi ba zai hango ba. Amma duk da haka, maganganun da shi Olusegun Obasanjo zai, dole jam'iyyar mu ta zama provoke, dan a matsayinsa na babban mutum, ba fa shi kadai ba ne tsohon shugaban ƙasa da yake raye ba. Kada ka manta Yakubu Gowon, longest serving president na Najeriya, yana nan a raye. General Ibrahim Badamasi Babangida yana nan a raye. General Abdulsalam Abubakar yana nan a raye.
Duk dai ga suna nan a raye.
Ga Jonathan.
Jonathan yana nan a raye. Ko jiya Jonathan ai ya jagoranci ƙungiyar tsofaffin shugabannin ƙasashe su a ranar da ake ƙirga ƙuri'a, ba jiya ba, ranar da ake ƙirga ƙuri'a kafin a sanar, ya jagoranci ƙungiyar shugabannin ƙasashe na West Africa.
Afirka.
Sun zagaya gidajen 'yan takarkaru wanda suke musu da na ƙirji da sama cewa duk abin da ya fito a matsayin outcome a accepting.
Karɓa, eh.
Me yasa shi Chief Goodluck Ebele Jonathan bai fito ya kalubalanci abin bai tafi ta ƙarƙashin ƙasa yana ƙoƙarin shiryawa? Shi bai kira press conference ba, shi ba shi da baki ne ko shi ba shi da ra'ayinsa na ɗan siyasa? Dole yana da ra'ayi, amma ya lulluɓe wannan ra'ayin a matsayinsa na cewar shi jigo ne a ƙasa, kuma suna so su ga cewar wannan ƙasar an zo an haɗa kai an gina ta akan tubali guda ɗaya, ana neman gyara. Idan ma sun yi kurakurai a baya, a bar su a ce an yi kurakuran, amma kuma ana neman hanyar maslaha. To dole jam'iyyar mu ta zargi Chief Olusegun Obasanjo. Idan har Chief Olusegun Obasanjo ba zai iya yin irin aikin da Goodluck Jonathan ya yi ba a matsayin shi ma na tsohon shugaban ƙasa na wurin tafiyar da ƙasa da neman maslaha akan zaɓe ba, to na mene kuma zai zo ya kirawo press conference da zumma cewa ce zaɓe akwai kuskure? A basa ma inda kuskuren shi ba zai iya tashi ba. Chief Olusegun Obasanjo yana tare da immunity da idan yanzu duk inda zai je a cikin ƙasar nan za a ba shi dama ya je ya magana. Yanzu ko shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake son ya gani, zai iya tashi tafi villa ya nemi permission ya je ya game ga inda aka samu matsala, ga kaza da kaza da kaza da za a yi. Mai girma shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shi kuma ya kirawo ya ja kunne a gyara. Amma ihu da za a fita a ce za a yi a press conference a matsayinsa na babba, wannan abin shine abin da zai zo ya kawo rabuwar kai ko kuma ya kawo wani abu da ba a san me za ta haifar ba.
Na to zan dawo gare ka wataƙila akan wato hoɓɓasa da matasa suka yi a wannan tafiya da kuma yadda kake ganin makomar matasan a mulkin nan na Asiwaju idan har ya kama. Bari in je ga Muhammad Gamawa. Yanzu za a iya cewa a waɗannan misalai na addini da ɓangaranci da ka kawo, wannan zaɓe da ya haska fitila, kamar wasu sun ɗauki darasi a cikin wannan abu da ya faru, ko kuwa dai har yanzu kana ga akwai saurari na aka ba?
Kamar darasi, lalle za a iya ɗaukan darasi, domin shi Peter Obi ya kamata in ya koma, ba yanzu ba lokacin da ke masassaran faɗuwa a zaɓe. Amma idan lokaci ya koma sai ya ga cewa amfani da addini bai da wani tasiri. Domin ya amfani da addini ya samu ƙuri'u a wajen da masu addini irin nasu suke. To amma babu addini ɗaya da zai shugabanci ƙasar nan. Addini ɗaya ba zai baka shugabancin Najeriya ba. Don ko da duk wanda ya yarda da addini ya jefa maka ƙuri'a, to ba za ka ci zaɓe ba. Domin saboda ba a waje guda suke ba. Abin da dokokin ƙasar nan suka lura da shi shine ba addini suka lura da shi ba, sun lura da jihohi ne. Nawa ka samu a jiha kaza, nawa ka samu a jiha. Kuma kowace jiha akwai musulmi, akwai kirista. Babu jihar da take musulmi babu ko ɗayansa, a'a. Ko gaba A dama.
Sai dai a ce mafi rinjaye.
Ko ina ko ba ne misali, akwai musulmai cikin ta, akwai 'yan ƙasan musulmai, akwai kuma wanda suka je wajen kuma musulmai. Saboda haka ba ma irin wannan ƙidaya na addini ake ba. Nan gaba dai siyasar addini za ta fara zama ƙauyanci. Siyasar addini za ta zama to ba ta da armashi sam sam sam. In ko a masallaci za a yi wa mutum kamfen, ni da abin da na ga zai fi dacewa mu karanci abin da ake cewa manifesto ɗinsu, abin da duk suka ce za su mana, da kuma wane ne zai taimaka mana. Gaskiyar magana dai ba wanda zai zo ce zai hana addinin musulunci don shi yana kirista, ba kuma wani kirista da musulmi kuma da zai ce zai hana addinin kirista.
To mu kalli bambancin shi Asiwaju da Atiku ta fuskar siyasa, mu ga gashi shugaba Muhammadu Buhari yana gab da tattara ya nasa ya nasa nan da watanni ƙasa da 3 ma ya miƙa mulkin nan ya koma gefe. An ga rawar da ya taka da yanda ake zargin muggan wazirai da kuma ɗaukar tsatsauran ra'ayi, ko da talaka ya nuna bai so. Kamar a tsakanin Atiku da Bola Ahmed Tinubu, yaya bambancin su yake idan aka kwatanta da mulkin da shi Muhammadu Buhari ya
Shi Janar Muhammadu Buhari waren yanki ne shi, ko da za ka kawo mutum 1000, to da wuya ka samu mai mulki irin nasa. Tsarinsa daban, halinsa daban, halayensa sun bambanta da halayen mutane sosai. Wato shi mutum ne wanda yake waren gwanki, wato ɗaya ne cikin dubbai. Saboda haka kar ma ka kwatanta mulkinsa da wani mutum. Amma akwai musharaka tsakanin Atiku Abubakar da shi Bola Ahmed Tinubu. Na farko, dukansu mutane ne waɗanda suke da haba-haba da jama'a.
Ta jama'a ta.
Yawa, kuma suna yarda da mutane. Mu ɗauka Atiku Abubakar. Atiku Abubakar, abin da ya sa kaga yanzu bai karɓu gaba ɗaya ba shine Wayanda ma suke so su matse shi suna ganin kama akwai wayanda suka masa ƙawanya, suka masa ganuwa. Ganuwan ma ba da ƙasa ba fa, da wani ƙarfe. Ƙarfen ma kwangiri wanda yake bom ba fasa shi ko wani abu. To kaga ya riga ya nemi takarar shugabancin ƙasa kusan sau shida ko?
Sau shida.
Zamanin NRC da To abin da ke faruwa shine ya kewaye kansa, waɗansu mutane sun kewaye shi.
Haka wannan sau shida.
Kawai duk ƙarfinka da ƙumajinka ba za ka shigo ba, sai dai ka shigo ta hanyar waɗannan mutane. Kamar wata aya da ke cikin Bible da take cewa duk wanda yake so ya je wajen uba dole ya je wajen ta iya biyo ta wajen ɗa.
Ta wajen ɗa, haka ne.
Yau to kaga haka suka kewaye shi.
wannan zai
To shi kuma me yasa ya haka? Dan kudu yana iya zuwa wajensa ya samu shiga cikin sauƙi domin shi mutumin arewa ne.
Amma ɗan arewa.
Amma ɗan arewa shi yana ga kamar ya samu 'yan arewa wanda sai dai duk wani ɗan arewa da yake so ya kusance shi ya zo ta wajen waɗannan mutanen. Ko mutanen sun samu tasiri sosai a kansa, suna da tasiri, duk wanda ya mu'amala da shi zai gaya maka suna da shi. Kaga ɗaya. To muka koma wajen Bola Ahmed Tinubu, shi kuma shi Bola Ahmed Tinubu na farko bai rabe ne, ɗan kudu. Na biyu kuma babansa ba wani ma'aikacin gwamnati ba ne da ya mu'amala da mutane haka ba. Saboda haka shi kuma neman mutane yake a arewacin Najeriya, kuma waɗanda ya samu ma sun nemi su kulle ƙofa ɗin su zamanto kawai kowa zai zo ta wajensa sai dai ya zo ta wajensa, amma shi bai yarda da wannan ba. Da zaran ya ga ka dace, ka san abin da kake yi, to zai neme ka. Ta inda jiya na ce ya ari siyasar 'Yar Aduwa kenan. Ya Shehu Musa 'Yar Aduwa, ba Umaru ba. Inda kuma ya aro siyasar Awolowo, shi kuma duk wanda ya san wani abu ta fuskacin inda gwamnatin za ta bambanta da gwamnatin Buhari, sun bambanta dubu bisa dubu, amma ga ɗaya daga cikinsu zai zamanto duk masani a wani fanni Bola Ahmed Tinubu zai neme shi. Wannan kuma inda ya aro siyasar Awolowo kenan. Shi yasa lokacin da Awolowo yake raye lauya ne, ƙwararren lauya, amma idan ya maka magana akan tattalin arzikin ƙasa za ka ɗauka cewa abin da ya karanta Oxford da Cambridge da dukkan makarantu kenan. In yi maka magana akan psychology za a ga masani ne sosai. Me yasa haka take faruwa? Dan yakan gayyaci wanda ya san abu ya kawo Bola Ahmed Tinubu ya koyi wannan, kuma za mu ga wannan a gwamnatin da zai tafiya.
Zai masa bayani.
Sa'an nan akwai wani abin da za mu gani shi kuma, za mu ga kuka daga wajen 'yan arewa wa'anda za su riƙa cewa talaka, ai gashi yanzu ba a ba mu mukamin komai ba, ba a ba mu kaza ba. To yanzu da a ce Bola Ahmed Tinubu zai dubi wani mai kuɗi a arewa wanda yake da rijiyar mai shekara 20 da ta gabata yake kuma tafiyar da ita, ya kira ce min kai wane zo, kai kake tafiyar da rijiyar man nan a Bayelsa ko kuma a Port Harcourt, shekara nawa? 20. Da Allah ina son tambaye ka wani abu guda. Ya ce to ranka daɗe. Yara nawa a arewa ka biya wa kuɗin makaranta daga sakandare zuwa jami'a? Sun kai 10,000? Aka ko 1,000 ba a samu ba.
Tabbas.
To kaga misali zai ce a'a, ni ba zan, yanzu ina so ba zan kashe almajiri school ba, a'a zan ƙawata ta, zan inganta ta, ko muna neman masu kuɗi irin ku su taimaka domin mu canza wannan salon. Wannan yana daga cikin gimshiƙan da suke jawo ma arewacin Najeriya talauci. Sai ce to wannan shekara mu za mu karɓi rijiyar man nan mu ba wani wanda sai mun yi wannan Sai ya yi mana alƙawla cewa a shekara mu yara nawa 'yan arewa zai Zai tallafawa.
bincike mun ga. tallafawa.
To shi wannan dan arewa da aka ƙwace rijiyar mai a wajensa ba zai faɗa ya gaya mana gaskiyar magana ba. Kawai abin da zai ce to mutumin nan maƙiyin yan arewa ne, gashi an ƙwace rijiya ta, musamman ma in shi musulmi ne, da aka ƙwace rijiyar sai aka ba mutum Plateau, Krista ko Benue, ce gashi dama ƙofa ake gani ta ina zai fito, zai ce an ƙwace ne a wajena musulmi amma wannan ba musulmi ba. To wannan ma duk za mu gan shi a wajen Bola Ahmed Tinubu. To sannan naɗa ministoci. A naɗa ministoci, abin da Bola Ahmed Tinubu zai yi shine zai nemi waɗanda suka san abin da suke a fannukan da zai naɗa su. Wata rana akwai wani labari da samu daga baban shi Honorable, gashi yana zaune.
Sidi Ali.
Ba ai ba, Honorable Sidi Ali, babansa kenan. Yake cewa a gaban Michael Ajasin da wani mutum ne, sai ya tambaye, sai Awolowo ya tambaye shi, mutumin Awolowo ne, dan majalisa ne a zamanin Shagari. Yace sai Awolowo ya tambaye, ya ce Sidi, ya ce masa chief a gidansa, yake cewa kana ga zan mulki Najeriya? Ya ce a'a. Sai cikin fada na ya za ka faɗa ka? Sai shi Awolowo ya ce a'a, kuma shi ya magana. Ya ce kuma shi ya magana, ya ce to Faɗi dalili. Sai ce a'a, abokanan hamayyanka na siyasa sun yi ƙoƙarin nuna ka a matsayin mai ƙabilanci, mu a can arewa sun gabatar da kai a matsayin mai wannan. Sai ce Aulo, sai ce to me laifin wannan?
A'a.
Eh, sai ce bari in gaya maka bambanci, ni yadda na ɗauki ƙabilanci. Ya ce ni Ijebu wane ne, Ijebun kashi da yawa ne. Sai ce ni ga nawa Ijebun, akwai waɗansu Ijebun. Ya ce yanzu idan muka shiga tim na ƙwallon ƙafa da nawa yankin da na wancan Ijebun zamu, to ban duban wancan, duba nake kawai nawa ya ne. Ya ce amma kai CD, kai ɗan jarida ne, ka je ka yi karatu a America, kuma duk abin da aka san ka kenan.
Lallai ko.
Ba da za a idan na zama shugaban Najeriya in je in ɗauko medical doctor Bayarabe in ba shi ma'aikatan ka dan shi yana Bayarabe, ba haka zan yi ba.
To.
Dole kowa in aza shi akan abin da ya dace. To kaga Bola Ahmed Tinubu duka waɗannan zai mai da hankali a kansu. Kuma har yanzu ƙofarsa a buɗe take, yana ƙoƙarin ya san mutanen arewacin Najeriya. Kowane ne yanzu ya je inda ya isa wajensa. Sannan ba a san shi da girman kai ba. Sannan ba a san shi yasa za a ga har yau eh ransa ya ɓaci, an yi ta maganganu kwanakin ya shi kaɗai a cikin 'yan kudu manyansu ya gane bambanci tsakanin sojojin arewa da suke mulki, giyar mulki ta zaɓe ta bugar da su, da kuma talakawan arewa. In ba haka ba duk da ɗiban kaɗan ɗanya suke mana, jiban kaɗanya suke mana da wanda ya nuna da bai nuna ba.
Eh, kaɗanya, eh, 'ya'yan kaɗanya.
Amma shi ya san cewa shi ɗan Afenifere ne, ya san cewa sojoji ne suka kama shi suka ɗaure, sojoji ne kuma suka kore shi ya bar ƙasar sai tafi jira London ko US.
Mm. Mm.
Kaga duk ya san su ne.
Mm.
Ya san akwai bambanci tsakanin talakan arewa da Babangida da ya soke jam'iyyar June 12. Duk ya san waɗannan abubuwa.
Oh. Mm.
Kaga kenan wannan yanzu sai talakan arewa su fahimta, su koyi darasi. Shin menene nasu? Idan aka ƙwace wa Alhaji wane rijiyar mai, shin shi me ya dame shi? Kaga bai dame shi ba.
Mm.
Har ma a ƙarƙashin ƙasa aka ce za mu ba wa ne domin shi zai ɗauki nauyin jihar Bauchi, makarantun almajirai ɗin nan za mu inganta su, almajirai ya daina yawo dukun dukun.
Mm.
Kaga in yawa ne to amma su yanzu haka, yanzu 'yan arewa in banda yanzu da suka fara yin haka, suka fara ganewa.
Mm. Mm.
Da suna ga matsalan masu kuɗi a wajensu shi ta ce matsalansu. Ba zai a ce matsalan wanda yake da biliyoyi a ƙasa kai ma irin matsalan ka ba ne.
Mm.
Kaga dole mu bambanta. 'Yan arewa ya kamata su gane bambancin tsakanin abin da ka iya samun mai kuɗi don amfanin su.
Mm.
Kaga Buhari ai dan haka mafiya suka zaɓe shi, suna ganin zai ci mutuncin masu kuɗi.
Haka. Eh, eh, lallai.
To ba wannan za ku yi ba talakawan arewa. Abin da za ku yi shine wanda zai kwashi haraji a wajen ɗan arewa mai samu bai muku komai sai dai ku ce masa Alhaji.
Mm. Don a yi wa ƙasa aiki.
Yawwa, dan a muku ma, dan a musu masu, domin an musu an yi wa ƙasa.
Eh. Eh, sosai.
Dan ƙasan Yarbawa akwai almajirai? Babu.
Babu.
Ƙasan Inyamurai?
Babu.
Babu wannan.
Mm.
Yanzu ma mu da muke yawan zama kudu muka mai da kudu kamar gidanmu, sai ka je filin station 10 ka sha mai babu wanda zai maka magana yana neman bara.
Mm.
Amma na duk filin station da ka je ana tsaye kai wannan kwanan nan ma har akwai katafarin supermarket na mutanen Afirka ta Kudu ɗin nan.
Mm.
Wallahi da muka shiga sai na ga wani ya raɓe yana tambaya na wane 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 kaza, daga nan security din ta ce fita ka ba mu waje.
So.
To kaga ma an daina tsayawa a wajen har ciki.
Oh, har an shiga ciki. Mm.
To kaga kenan in kun ga wani abu a nan gaba to za ku fahimci cewa kai mafi yawan ma 'yan arewa, mafi yawan 'yan kudu in suka tashi wallahi ba 'yan arewa ne ba su ba, a'a, tausayin 'yan arewa suke, suna kin ko masu mulki domin suna dan kwafar da 'yan arewa.
Mm.
An ce Obasanjo kaɗai ya mai da ya sa biliyoniyoyi wajen 30 da wani abu sanda yake mulki.
To.
Mafiyan biliyoniyoyin nan daga yankin su suke. To mu yanzu an yi mulkin shekara 8, biliyoniya nawa aka samu a wajen a cikin mu?
Na mulkin Muhammadu Buhari.
Eh, ka san dai ba ko?
Lallai. Sai ma ƙila wanda ake zargin sun talauce.
In akwai su kuma wayanda suka talauce gaskiya.
Eh.
In ko akwai su to wayanda suke cikin fada ne.
Mm.
Su kam ana zargin su, muna so in aka hau din a bincike su mu sani don a gyara musu suna in dai dama ɓata musu ake yi.
To za mu sake ci gaba da duba mukaman nan da ka ɗauko musamman na ministoci da sauran naɗe-naɗe, mu ga kuma a hasashenka irin watanni da don shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya shafe wajen wata 7 babu minista, za mu ga bambanci wannan. Bari in koma gare ka Honorable Sidi Ali. Ka nemi kujerar shugaban matasa na wannan jam'iyya aka ba ku haƙuri, ba ma kai kaɗai ba, kuka haƙura da wasu.
Ko dai.
Kuje kuma kuka bi wannan takara. A kai yadda kake hasashen wannan gwamnati, irin gudumawar da matasa kuka bayar a wannan gwamnati har ta kafu, me kuke zato daga Asiwaju ga matasa? Akwai yiwuwar a yi irin yadda kuke zato ko kuwa dai kuna kun ɗan sha jinin jikinku?
Kwarai da gaske muna zaton cewar za a tafi da matasa 100%. Dalili na gaya ma haka shine kuwa, ko lokacin da shi mai girma Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, zababben shugaban kasa, ya je Chatham House can birnin London, akwai tambayar da a cikin Turawan na 'yan jarida wanda ya mai ce mai wani tanadi yau matasa idan ya zo kan in Allah ya ba shi shugabancin Najeriya. Abin da ya fara yi a wurin, ya tambaye abin da ya ɗaga kansa cewa akwai gwamnan Lagos a nan? Aka ce gashi nan, Babatunde Sanwo-Olu. Sai ce tashi tsaye. Sai ya tashi, ya ce 'yan wurin nan kowa da kowa ya kalle shi, kowa ya kalle shi. Aka ce menene wannan? 'Yan wurin suka ce matashi ne. Ya ce to na ba da gudunmawa 100% ta wurin zamo tawarsa gwamna a Lagos, kuma shi ke jagorantar garin da yanzu zaka iya kiransa ƙasa, wanda shi ke ɗaukan tattalin arziki na uku a Afirka. Ya ce kuma gashi nan matashi ne. Wannan to zaka yi dama shi abin da ake so ko a shari'ance hujja ita ake nema, ba faɗin baki ba. Kaga ya riga ya aikace a fito da gwamna nan ba ɗaya wanda ya fi kowa daraja a cikin jiha, a ɗauko wanda tun yana matashi, ko da a ce yanzu ya fita daga cikin wannan ɗin samartaka, yana matashin tadda wannan kujerar gwamna. Ko bayan nan in ka kalla, ko lokacin da aka yi shugabancin jam'iyya, zaɓe da aka yi, convention da aka yi na ƙarshe, ai kujerar shugaban matasa da aka bayar ta Najeriya, wanda mu da aka yi zuwa aka mana ta a arewa maso yamma, arewa maso sana aka mana mataimaki da arewa maso yamma, kuma aka ta Kano. Ai zaka ga shugaban matasa na Najeriya ai daga Lagos aka same shi, kuma yaron shi Bola Ahmed Tinubu ne, shi wannan Dayo Israel din. Tun daga kuma kaka cewa yaro ne wai irin wai dan masu kuɗi ko dan kaza, a'a, yaro ne wanda ya bauta ya goge a siyasar, ake ganin ya cancanta da aka baka, ba dan kowa ba ne da zaka ce gashi yau babansa zaka ansa in ka faɗi sunan shi ko ina a Najeriya za a ce an san shi, ko kuma aka siya mai da kuɗi ko a'a. Bauta ce ta siyasa da gogewa da ya samu da experience a jikin Asiwaju Bola Ahmed Tinubu har ya sa cewar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu a daga Lagos ba a nemi shugaban jam'iyya ba, ba a nemi mataimakin shugaban jam'iyya ba, ba a nemi mai magana da yawun jam'iyya ba, ba ne shugaban matasa na ƙasa shi aka bawa Lagos. To wannan ya isa kasancewar da in an kafa gwamnati, matasan nan dai suna nan, an riga an fare musu tun kafin a kafa gwamnati iya abin da zai fara yi. Don ba na mantawa kamfen din shi na farko da ya fara, kuma ce ralin shi na farko da ya fara yi a Lagos, ai na matasa ne. Yanzu ka duba Google za ga da matasa yi ralin matasa, ya sa ƙananan kaya, haike dukan ƙwallo da kafarsa, yake faɗan cewar idan matasa kuka zaɓe ni, abunku ne ba ku zan yi, ku zaɓe ni duk wata sector. Kuma ya sha faɗar cewar idan kana son duk wata ƙasa a duniya ta ci gaba, sai ka zuba hannun jarinka, hannun jari akan matasa. Matasa ko inda suka goge a fannin kimiyya, akan fannin fasaha, fannin abubuwa da dama. Wanda shi kuma mai girma Wazirin Adamawa yake faɗan cewar a siyasance, tunda demokuraɗiyya ake, matasa su zo a buga, ba wanda ya hana matasa su zo su gasa da su. Wanda shi Asiwaju Bola Ahmed kullum abin da ke faɗa shine matasan da a kalle su, a zo a ba su gudunmuwa, wanda kuma yayi. Kuma muna sa mai ran cewar idan har an kafa gwamnatin, tun daga kafa yaƙin neman zaɓe, matasan da suke cikin yaƙin neman zaɓen nan, kwamitocin neman zaɓe, sun fi wanda shekarun su ya ja yawa. Ba wai dan zaka ce wai su ne matasa ake son amfani da su, a'a, ƙwararrun matasa waɗanda in ka je ko yadda in ka ga yadda ake fitar da result ɗin da inda aka yi wannan ɗakun da ake streaming room ake ce musu, ko inda ake counting wannan na situation rooms na APC, in ka kalla za ko ina ga matasa na a wurare daban-daban an kakka musu, suna bi a computer, suna bi a ina ne, ana abubuwa daki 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 daki. To wannan ya isa kasancewar matasan nan dai, in har Allah ya sa muna kyautata kyakkyawan zato akan cewar shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu zai samu a cikin harkar gwamnati, ko da ba 100% ba, zai kamanta adalci daidai gwargwado, saɓanin gwamnatocin baya da aka shayi matasa suka sha rakiya, ana tura mota ana ban mu da hayaki.
Da hayaki. To bari mu numfasa mu tafi hutun rabin lokaci, idan muka dawo sai mu dora daga inda muka tsaya. To jama'a, da fatan kuna bibiyan mu kuma kuna kallon yadda wannan tattaunawa take kasancewa tare da Muhammad Ibrahim Gamawa, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, tare da kuma matashin dan siyasa Honorable Abdullahi Sidi Ali.
Yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma ga mu nan dawowa ba tare da dogon jinkiri ba, ku dakace mu. To, haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun na rabin lokaci, kuna dai tare ne da tashar Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda kuma ke tattaunawa da Muhammad Ibrahim Gamawa, dan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma matashi Honorable Abdullahi Sidi Ali. To malamai, barkamu da dawowa.
Masha Allah, Malam Umar.
Masha Allah. To Malam Ibrahim Gamawa, ana ganin kamar Bola Ahmad Tinubu wani irin mutum ne da ya samu tarnaki daban-daban da kuma butulci da waɗansu da ya raya suka yi masa. Yanzu Allah ya bashi wannan nasara, akwai hasashen ku zai iya dira don ramakon gayya akan waɗansu kamar yadda wasu ke ɗan ɗarɗar?
A da ba a san shi da wato mai da mari da mari ba. A da ana ganin sa mai yafiya wanda kuma baya kula don an masa butulci ya fi sau shurin masaki. Cikin waɗanda ya raya mafiya a cikin 100, ina ga kashi kusan 70 sun masa butulci ta nan ko zuwa nan. Amma shi karin kansa, in ka ce yanzu in yi sharhi akan shi karin kansa, to sai mu ɗauka cewa komai ya wuce. Amma idan ka je ka duba littafin wani mutum da ake cewa Samuel Ajayi Crowther, The Origin of Yorubas, wanda shi na ga yanzu Yaraba suke tutiyan tarihin su da shi haka, suna ba shi muhimmanci sosai. A ciki yana cewa idan kaga ka yi wa Bayarabe mummunan abu ya ƙyale ka, to ya rasa abu biyu: ko ya rasa bai da kuɗin da zai yi shari'a da kai, ko bai da mulkin da zai rama. To kaga an zo ta nan sai mu ce to lalle ya kamata waɗanda suka masa abin da bai dace ba cikin su ya ɗori ruwa. Wani abu na uku kuma, ita Najeriya ƙasa ce mai wuyan sha'ani. Mutum ne zai sata amma je fenta kansa akan cewa shi ne ma mai kuɗin da aka sace. To ka kenan dole kuma ya taka tsantsan. Kuma dokokin ƙasar nan sun nuna cewa ba mulkin shekara 4 ko 5 ake kawai a tafi ba, ana sake nema ne. Saboda haka idan aka shimfiɗa maka ka hau, wato ka zauna akan karaga ɗin, to ka tuna cewa an baka hayan fada ne na shekara 4, kuma wajibin ka ne ka yi wani abin da wata shekara 4 za ka abin.
za ka sake
Saboda haka in kana da maki ma ya kamata ka jira sai wannan shekara 4 tukunna sun zo sun ƙare, an sake baka hayan gidan na wasu shekaru 4. Ban san ko kana so a taɓo wato dokokin ƙasar ma sun riga sun bayyana yadda abubuwa za su mu ɗauka ministoci. Dokokin ƙasar sun nuna kowace jiha sai ɗauko minista wanda ta bashi ƙuri'a da wanda bata bashi ba. In ba haka ba zai mu ce to akwai jiha da ko kallon ta ba ne kamata.
Kamar wace jiha?
Misali kamar yadda ta bashi ƙuri'a miliyan 5, yawa miliyan guda ya shi tare da gaske ta bashi haushi, ya kamata abin nan musamman ma Plateau ɗin ga DG kamfen nan shi kansa ma ya rasa abin da yake nema ko?
DG kamfen Sosai, sanat bai zo sanata ba.
Ya to ka gani ko?
Ya rasa.
To kaga amma kuma doka ta ce dole ko ya ki ko ya so dole ba su minista.
sai ka ba
Sai dai ya ga dama ya ɗauko bara gurbi. To kuma wani abu da muke so mu sani kwanan nan za mu gani. Shin zai bi sunnar shugabannin ƙasa su ce eh kai ka san Filato, misali inda Filato muke misali, ko Gombe jihar ka ko jihar mu Bauchi ko Kano wajen su, yawa ce ku nemo min wanda kuka ga ya cancanta, ko kuma a'a shi kansa ya san wanda ya cancanta din da shi da yan fadan sa waɗanda suka fito daga yankuna, ko kuma zai bi mutane ne a bisa taimako da agaji da ƙoƙarin da suka masa a lokacin da yake neman kamfen.
yadda gwamnoni ke
To kaga duk waɗannan nan ma su ma kamata mu dube su. Kaga abin da Buhari ya sa ministocinsa suka daɗe bai ɗauke su a bisa kyautar da 'yan ƙasar ya jihohin suka ba, shi ya ɗauke su.
Waɗansu ya yi aiki da su, waɗansu kuma bai san Waɗansu bai ma san su ba.
Hatta su ba.
Misali, ka dubi shugabannin sojoji, hafsoshin soja. Ya ce a wajen, ya ce ban taɓa ganin kowanne a cikin ku ba. Ka ko in bai san wannan ba, ya zai san ɗan siyasar da ke Ko da gaske.
Kuma da gaske ne?
Mu ɗauka, kar mu ba da misali da Adamawa inda ya aure. To ina zai san ɗan siyasan da yake Delta, ko kuma wanda yake can Kalaba, gefen ƙasa, yankin kusa da Kamaru? To ka gidansa ma kenan, soja, military, ya ce bai san su ba. To amma gwagwarmaya da Bola Ahmed Tinubu ya sha da mutane da dama, to ina jin ga dukkan alamu ministocin da ya zaɓa, da zai zaɓa kai, da zamanto kusan ya san kashi 60 tun kafin ya zama shugaban ƙasa. Sa'an nan kuma da wuya wannan batan baka tantance Janar Buhari. Na farko shi zai shigo a matsayin bako ne. Buhari ya shiga a matsayin menene ban yi ba? Na yi shugaban ƙasa, na yi gwamna, na yi minista. Da shi ya kokkori jama'a wanda za su ba shawara. Kar ka bani wani shawara, ai na yi minista, na yi gwamna, Na fi ka ma sani.
Na fi ka ma sani.
To kaga cikin wannan bai taba shiga wajen ba. Zai shiga ɗaki mai duhu ne yanzu, sai ya kira suna za a amsa, kuma da in an amsa ma bai san ta wani kibla aka amsa masa ba.
Subhana.
Kaga kenan shi wajibinsa ne, hankali ma ya nuna dole sai ya yi tambaya, ya yi bincike.
To amma mu duba cikin jawabin da ya yi a gajarce bayan ya karɓi wannan certificate, ya ce zai yi abin da a turanci ake cewa unity government. Ya kira PDP da Labour. To sai ya ki kuma ya ambaci NNPP kai tsaye, ba mu san dalili ba, sai ya ce da saura su zo mu haɗa kai mu. Za a yi tsammanin a samu ya yi mukamai daga cikin waɗancan don kwantar da hankali, kamar misali a ga Peter Obi a matsayin minista, a ga Kwankwaso minista.
Wato wani gwamnatin da in ta hau dole ta yi government of national unity shine kawai Peter Obi, domin jam'iyyarsa ba ta da sanatoci, ba ta da 'yan majalisan da za su iya taimaka masa. Kawai abin da zai yi shine ya ɗauko daga shungun jam'iyyu, ya zamanto su wa'annan da ya ɗauka a matsayin ministoci su ne in ta kwaɓe za su je wajen sanatocin jam'iyyoyinsu su nema masa alfarma. Amma da ko Atiku ko Ahmed Bola Tinubu, ba wanda gwamnatin unity, gwamnatin haɗaka ta zama masa wajibi, don kowannensu ya ci iyakaci ɗin shi. Saboda haka sai dai su yi wannan ababen alfarma. Sa'annan kuma ai wanda suka kawo shi duk za su zura ido, ko ba gane ba? Za su zura ido. Saboda haka an kosar da su ne balle a abin a ina aka sake ba shi wannan ƙuri'a a karo na biyu, zai sake cin zaɓe, ko ba gane ba? Zai sake cin zaɓe. Kawai Buhari ne ya zarta shi a da yawan ƙuri'u, ko?
Eh, haka ne.
Yawwa, so kaga ba a samu wanda ya kai kamansa ba. So saboda haka yanzu shin zai yi fasa gida gyara kasuwa, ko me yasa?
Ba a tsammanin haka.
Yawa, kaga bai abu nan ba ya faɗa. Ya to kaga shi mai mulki akwai abin da zai faɗa, in ya wuce gaba daga baya gaba haka din ya kamata ya ba. Kamar yadda Janar Buhari ya ce me ya ce, gwamnatin jam'iyyarsa ta ce duk wanda yake bayi da aikin yi za mu ba shi 5,000 a wata, amma a ƙasa mai tsarki ya karyata wannan magana. Ya ce akwai shi a cikin manifesto amma ba zan yi ba. Ya faɗa a Makka, a Saudi Arabia ya faɗi wannan magana. To kenan yanzu idan muka gani, to la'alla ko yana nufin government of national unity ko yana nufin gwamnan Rivers, ya sunan shi a
Nyesom Wike.
Wike. Har yanzu Nyesom Wike bai zo ya ridda daga jam'iyyar PDP ba. To kaga ran da ya ɗauko shi, to kaga ya ɗauko wani daga PDP, amma kuma wani wanda ya kangare ma gida.
Lallai kuwa.
Saboda haka in ya faɗi wannan, to kaga kenan ya gwamnan na national unity, kaga kenan ya biya shi ladan abu.
Na to bari in koma ga CD Ali. A wannan gwagwarmaya da ka ɗauko na siyasa, wanda za a ce gado ne da kai daga gida, shin akwai wani darasi da za a ce ka riƙa samu wanda kake ganin ga dai in an ambaci mahaifinka kowa ya san shi, amma kai ta gwagwarmayar samu neman waɗansu mukamai baka samu ba?
Gaskiya ne.
Kamar misali kana ɗaukan wato darasi daga irin waɗannan da kuma hangen da kake yi na ana cewa manyan gobe. Yaushe ne wani dai na ji ya ce bai san yaushe ne yara za su zama manyan goben ba, saboda ya ga koyaushe sai a yi ta kawo dattawa suna Maye guraben waɗanda suka tafi?
Eh, to gaskiya darasi kam, darasi an ɗauke shi, don sai in ce ya ma wuce darasi, makaranta guda aka ɗauka a cikin kan nan a gwagwarmayar da aka yi ta yau da kullum akan cewar za a ga wani wurin in ka je ka fito daga gidan siyasa, so me zai sa ma ka je ka shiga cikin siyasar, ko me zai kai ka? Kuma ta yadda ka faɗa za ka iya cewa kamar gado ne, amma akwai ake cewa ɗan gado ya fi ɗan na koya ko in ji Bahaushe. To amma akwai abin da shi kuma sa kai ne, shi kuma Bahaushe ya ce sa kai ya fi bauta ciwo.
Haka ne.
Inda a ce ba gwagwarmayar za a yi da gaske ba, ko ma za a kwanta a gida, sai dai a ce kawai za a yi ta bin network wanda aka saba da kuma ɗan guntun connection da ake da ba za a rasa ba, a ce kawai a je a samu, a je a tura kai a shiga cikin gwamnati. To amma ni gwagwarmayar da nake yi, ina yin ta ne a matsayin kamar sadaukarwa a wurin matasa 'yan uwana, saboda idan har zan tashi in gwagwarmaya a matsayin na matashi ɗalibi ɗan gwagwarmaya, wani ma zai ji a jikin shi ya ga cewar shi ma da ba bai fito daga gidan siyasa ba, zai samu wannan yaƙinin da motive a cikin ransa na cewar shi ma zai iya. Ba wani abu ba ne ba, fitowa ake a gwagwarmaya, a cuɗanya da cikin mutane, ba harka ce ta rago ba. Dan tun da muka fara harkar siyasan nan ba wai kwanciya muka yi ba. Kullum Aji Umar ka san yadda aka dinga abubuwa da yadda aka dinga faɗa, aka dinga tashi, aje can, aje can, a fita can, aje can, a sauransu da kaza. To darasi ba irin wanda ba ɗauka ba, babu irin wanda ba ɗauka ba. An ɗauki darasi kala kala daga cikin gida, daga wajen gida, daga wani wuri, daga kaza da kaza, amma duk da haka an jure. Mu manufar tamu ita ce dama matasan da ake ta magana, ake cewa ta bakin wanda ya ce an ce wai matasa su ne manyan gobe, amma har yanzu bai goban ba. Shi na tunanin gobansa ce bata zo ba, saboda ita rayuwa da kake gani, juriya da jajircewa da sa kai da hazaƙa shi ke kai mutum ya kai inda zai kai. Kar ka manta da cewar wai akwai wasu wanda su su kaka gida ko a wuri ko kaza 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 kaza. A'a, ka sa a ranka cewar ina da target, zan je Ina da manufa, ina da manufar da ina so in aiwatar da ita, kuma na sa ta a cikin raina, sai ta zama gaske.
Kana da manufa.
Yanzu alal misali kamar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, so nawa ne mu shugaban ƙasa?
Sau huɗu kenan.
To so huɗu ne, ma'ana huɗu Allah ya basa. A cikin ransa ya riga ya sa cewar ko me zai faru gwagwarmaya yake, ya riga ya aje komai, ya aje komai. Shi wannan manufar tasa shine ya kai wannan wurin ya ba da gudunmuwar da yake son ya bayar.
Kuma ƙarshe sai da
Kuma ƙarshe ya kai. To ita magana wai ka ce wai goban ka bate ba, ko kuma goban wani tayi, ko kuma kaza, ko har yanzu bai gobe wasu ba, ko ana so ko ba a so, inda suke gaban mu za su zo su tafi. Haka Allah ya duniya. Kafin su nawa akai, ko bayan mu nawa za a yi? So ita rayuwa kawai abin da nake tunani kuma abin da nake son in tunatarwa da matasa shine haƙuri ake yi, a nemi albarkar iyaye, a ci gaba da tafiya, a ta yi, a ta yi, inda har an sa ikilasi, an wanke zuciya, to Allah zai dafa, kuma Allah zai kawo nan goban da ke gani. Sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai fa a daɗe ba a je ba. Goban nan kamar yau zai ganta, har ta zo ta faru ma ta zama jiya. Shi ya fi komai sauƙi a wurin Ubangiji. To kawai jajircewa ce da sa hazaƙa da kuma ci gaba da nuna kai da manufofi masu amfani ta wurin inda za a zo a taimaka a ba ƙasa gudunmuwa, ta inda za a zo a ɗaga darajarta ta kowace fuska. To shine.
Yanzu kai da kake kan wannan, kamar yadda ka kwatanta da shugaba Muhammadu Buhari ya yi ta neman shugabanci har sau huɗu, a na huɗu ya samu. Nan gaba shugaban matasan za ka yi ta nema ko za ka canza alƙibla?
Eh to, kasan nobody can identify reality, ba wanda isa ya fayyace zahiri, sai dai kawai abin da zai faru ya faru.
Ko me zai faru ma gobe,
Amma zan iya ce ma in na so, tunda siyasa ce, zan iya ta cigaba da neman shugaban matasa. An kuma zo sai in ɗauko pattern ɗin Abraham Lincoln.
To me?
In fara da kansila, in na faɗi kansila in tafi neman ciyaman, in na faɗi ciyaman in nemi majalisa, in na faɗi majalisa in nemi sanata, in na faɗi sanata in nemi gwamna, in na faɗi gwamna in nemi shugaban. Abraham Lincoln aka yi ta yi har sai da kai shugaban ƙasa sannan ya samu. Ƙarshe nan ne destination ɗin shi.
Bai samu na bayan ba.
Duk na bayan, duk in ya skipping wannan, in ya samu wannan mukamin, to ba za a maimaita shi ba.
Bai samu ba,
To ai salo ne na siyasa. In na ga dama zan ce zan ta neman kujera guda ɗaya, in na ga dama, tunda akwai kuma wurare, in na ga dama sai in ta canza salo, in ta kaza.
salo,
Amma ya danganta da yadda al'umma suka shinshina min inji, tunda ita siyasa harka ce ta mutane, harka ce ta jama'a. Ko youth leader ma da muka fito, duba da gwagwarmaya ce da muka dinga yi a baya, dan ba mu sa a ran mu za mu fito da yaƙini ba. Matasan ne suka fara buga mana fastoci, suka dinga zuga mu, suka dinga abubuwa. Kuma ka san dan adam, da yadda za ka ga nuna ma cewar ga profession ɗinka, to sai ka yarda, Sai ka hau.
Sai ka hau, eh.
To ya danganta da yadda al'umma suka zo da matasa yan uwanmu da jama'a suka nuna mana, ya danganta da salon siyasar za mu ɗauko. Idan har na fi dacewa da in ta neman shugaban matasa, zan ta nema.
Sai ka
In kuma na fi dacewa da in nemo ta kujera ta fi shugaban matasa, zan nema, tunda siyasa ce, ba wanda aka ce In dai ba wani babban laifi ne akan ka ba aka tantance ka ba ko kuma kaza, ba wanda zai ma limitation da kujera muddin shekarun ka sun kai ka je ka nema.
To haka ne. Bari in je ga Muhammad Gamawa, wanda a wato abin nan ɗinmu na ƙarshe, watakila lokaci na hararanmu a gurguje kuma a ƙarshe, ta yaya kake kallon adawar da za a yi zato Bola Ahmed Tinubu zai samu, musamman daga yankin Arewa, wanda in muka kalli irin kalaman da su Hajiya Naja'atu Muhammad suka yi ta yi, da irin ga su Dino Melaye, ga dattawan Arewa ma, duk da cewa dai jiya Tanko, Alhaji Tanko Yakasai ya fito ya taya Bola a Tinubu murna, amma ba a ji dai su maganar su Farfesa Ango Abdullahi, su Zangon Daura, duk ba a ji ta baki su ba. Wani irin adawa ake zaton za a samu Tinubu, Bola Ahmed Tinubu zai samu daga Arewa?
Za a samu adawan sari ka noke.
To.
Babu wanda zai fito ba kasafai za a samu wanda zai fito ya riƙa kai hari kai tsaye ba, sai dai a fake da guzuma a riƙa harban karsana. Su waɗannan dattawan Arewa, mafi yawa in ka duba rayuwarsu ta ta'allaka ne ga gwamnati. Mafi yawansu daga ritaya wane sai wane wane, daga tsohon perm sec sai tsohon kaza sai tsohon kaza, ba wai abin nan ba ne. In ka ga wanda bai riƙe waɗansu mukamai ba da sauransu, to za ka tarar cewa ana amfani da shi ne wajen rubuce-rubuce da sauransu. Amma za ga in ya kai wani abu, to za ga cewa tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Shi wani ma'aikacin gwamnati ko ya bar aikin gwamnati, akwai haƙoƙinsa da yake nema a gwamnati. Saboda haka da zaran gwamnati ta fita wajen wanda yake so, ta koma hannun wanda ba a ba, to za a zauna a sasanta. Kai dai sun yi ƙoƙari su nuna cewa suna nan, don za a ga har sun dawo suna faɗan maganganu, sun wasa wukar su cewa sun dawo suna nan. Yanzu dai shi Bola Ahmed Tinubu ɗin ya gano suna nan, kuma ya san suna nan, ya kuma san me suke adawa a kai.
Yanzu kamar ita Naja'atu, akwai yiwuwar a tafi da ita cikin wannan harkan? Domin ita da farko ta yi zargin babu ajanda akan Arewa. Hakan ne?
Wannan magana ai ko gidan giya bai dace a jita mala Umar. Ko kansilo kake nema, ai dole kana da ajanda. Ko abinci zaka ci akwai ajanda. Mai ajandan ka dan ka koshi ka fita daga wahalar yunwa.
Lalle kuwa.
Har yanzu tana faɗan wannan sai na ƙara duban da nace ban san ta kuma da waɗansu abubuwa abin nan ba. Kuma sai ma kuma ta saba da masu ra'ayin ci gaba na Arewa. Ba ma ita ba, ko ni na san yadda aka kashe mijinta a lokacin. Su irin waɗannan mutane waɗanda arewaci ya dame suke ci da gumin Arewa, ba su suka banka wuta suka kona mijin ba. To yaushe kuma ta dawo take abin nan? Wannan shi Tinubu mai ra'ayin ci gaba ne, ko ba gane ba, mai ra'ayin ci gaba. Amma kuma a zo a ce ma bai da ajanda ma, ai ma wuce reni ma. Sai dai kawai dai a dan dubi wanda ya dan ni da na kula na duba sai na sake dubanta.
Eh, ko ita ce?
Eh, ko ita ce ke da matsala ɗin, ba ta da ajanda. Don ta zo kamar ta zo gidan TV ma ba ta da ajanda. Don idan ta zo sai na tuna abin da cewa dan na rubuta a bayan teburin sa shekarun ba.
To me ce?
Eh, zan ne zan ce wa Mr. Sai rubuta turanci, "If you don't have anything to say, don't say it here."
To gaba ɗaya ba.
Eh, in ba ka da abin da za ka faɗa nan, kar ka faɗe shi. Sai na ci da ya kamata ta rubuta ta soke shi
Wato ko ka faɗi alkhairi ko kai shiru, ina jin akwai wani hadisi ma
Wa Allah eh, wannan shi hadisi ne. To kaga lokacin na ga ta yi suka ƙwarai da gaske. Ita kaman akwai dai ta inda suka kasa daidaita da shi Bola Ahmed Tinubu ɗin. Sannan kuma ga hirarraki da take, ni ban so cewa in je in samu babban mutum in yi magana da shi kuma in dawo in faɗa a TV in ce ga inda ya rasa ko inda ya abu nan ba. Allah Atiku ya karɓe ta fiye da yadda daga Bola Ahmed Tinubu din.
Tinubu ya karɓe ta.
Kuma sannan su irin su ba su ta san siyasa, amma ta gaza karantan yadda yanayin siyasan yake. Duk wanda za a ɗauka wata jam'iyya saɓanin wannan, kaga shi kansa Buhari bai san Bola Ahmed Tinubu da farko.
To ta tabbata kusan haka.
La'alla Ran da aka yi primaries, kai ka sani me na fuddo da Ahmed Lawal ba kun nuna ga mutum. Kuma sannan kuma shin da gaske ne ba a yi agreement ɗin nan ba, ba a rubuta takarda cewa ka taimake ni, ni ma zan taimake ka ba? Kuma wani laifi Bola Ahmed Tinubu yau mutanen Arewa da ba za su yafi masa ba? Na farko ya taimaki Atiku Abubakar, ya kafa jam'iyya, ya ba shi ita, ya nemi shugabancin kasa a lokacin da Obasanjo ke son ya walakanta shi.
2007.
Na biyu kuma ya ba Ribadu.
Ya ce ka je ka nema. Duk yana kallon yadda abin yake.
A 2011.
Yawa, kaga ya tattara duk waɗannan abubuwa ya duba su. A na uku kuma sai ya goya Buhari baya. Kaga tun da ya nuna ƙarfin jam'iyyarsa, dama can Afenifere ba sa son sa. A lokacin sai ya jira mutuncin Afenifere ya ɗan yi ƙasa a wajen Yarbawa.
Eh, kuma burinsa ya cika.
Yawwa, don in yi ƙasa shi kuma nasa yana sama. Ka san abokin adawanka da zarar mutuncin da zai ce ai kai ka fi shi gaskiya tun daga shi. Kaga a lokacin ya jira mutuncin Afenifere ya ƙasa, jam'iyyarsa ta AD ta mutu. Sannan mutane suka auna su a al'adance da abubuwan da suka yi wa Yarbawa, suka nuna cewa kai, wayannan mutane fa sun ci daga Awolowo sun ɗaukaka, amma yanzu su ba su ɗaukakar da kowa ba. La'alla ya gaya mutane abin da ya haɗa su faɗa da shi a lokacin da yake gwamna. Ta yi su neman da suke bukatunsu ya masa yawa, ya ga cewa gare ya zaɓi mutanen Lagos ya manta da mutanen Afenifere. Amma duk da haka wannan lokacin da ya taimaka wa Atiku, ya taimaka wa Ribadu da ɗan sauran mutuncinsu. To yanzu kuma da ya taimaka sai ya ce to shikenan, ya gama da Afenifere. Abinda kawai yanzu zai shine ya nemi aboki mai farin jini a arewacin Najeriya, shine ya samu Janar Buhari. Kaga da aka zo aka yi ce to kaga kura ka yadda kura za ta rama kura aniyarta. A lokacin da Buhari yake bukatan wannan abin, mai zai ce? Za ta rama.
Ya ta rama.
To aka yi wannan. To kaga da Buhari ya zo kuma sai aka nemi kuma ɗan kauce. To amma sai waɗansu daga cikin gwamnoni suka ce gaskiya ba za su zama da ta Najeriya ba.
Na'am. Kamar dai sun kwato kimar arewa kenan.
Ƙwarai da gaske. Don dama ai mun taɓa magana da kai, nace igiya ɗaya ne ta rage mana.
To yanzu dai igiyar tana
Tana yanzu ta dawo igiyar ma ba ƙaramin mai igiya ne ta ba.
To masha Allah.
Yawwa.
To a ƙarshe cikin 'yan mintoci, a Sidi Ali,
Na'am.
ka ji daɗin yadda mulkin nan ya koma kudu a daidai wannan gaba ta alkawari da shi Gamawa yake faɗa? Sannan kuma akwai wata magana da masu kula da al'amura ke cewa duk inda ake mulki ɗaya ɓangaren an fi damawa da shi. Yanzu kana sa ran ka ga ana ta damawa da 'yan arewa sun zama 'yan lele fiye da 'yan kudanci, kamar kuma yadda jihar ka ta Kano ta ba Tinubu ƙuri'u kusa da wato jiha ta biyu a Najeriya baya ga jiharsa ta Lagos, duk da dai ya faɗi amma ya samu ƙuri'un da wato Kano take biye mata baya?
Gaskiya dama mu dai fatan mu dama an kafa gwamnati ba wai sai a zan ce wai a fifita mutanen mu na arewa ko kuma a fifita kudu ko kaza. A'a, fatan mu shine a zo a yi gwamnatin za ta inganta rayuwar mu ta gaba. A zo a kafa gwamnatin za ta taimaki matasa, ta taimaki yan uwa, ta taimaki manya, ta taimaki kowa da kowa a cikin kwanciyar hankali. Kuma ta maganar da shi babana ya yi ta wannan yarjejeniya da aka kawo aka bawa 'yan kudu haƙƙin su, wannan abu ne abin burgewa a dimokuraɗiyyance. Saboda ita shi mulki na dimokuraɗiyya, na sha faɗa, ba mulki ne wanda ake karɓarsa da ƙarfin bindiga ba ko kuma ƙarfin bomba ko ƙarfin wani, a'a, mulki ne na yarjejeniya ta zama da ake tsakanin mutane, a tattauna a juna, a ga me za a iya wa juna ta inda za a taimaki juna. Ka kan maganar da shi Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, da gasken gaske lokacin da shi mataimakin shugaban kasa, lokacin da tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya wulaƙanta daga wurin mai gidansa, babu inda ya gudu, aka karɓe shi, aka ba su jam'iyyar da ta wanke shi ta daga darajar shi, sai wurin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Kuma a lokacin wannan Iyorchia Ayu din, PDP chairman na yanzu, shi aka ba DG campaign a lokacin. Asiwaju ba shi DG campaign a saboda tsohon Senate president ne a 1992, jamhuriya ta uku da sauransu kaza. Kuma kada ka manta a 2011 ɗin nan, kamar yadda aka faɗa, aka ɗauko Nuhu Ribadu, former EFCC boss, aka basa. A 2015 a filin primary election wanda Buhari bai san ma nan target din ba, delegates ɗinsa gaba ɗaya gudu guda ne, state ɗaya zo da ita, jihar Nasarawa, Tanko Almakura ne kaɗai gwamna. Amma Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya kalli idan sai ya taimaka mai. A 2019 ma haka zalika ya ƙara taimaka. Da igiyar nan ta tsinke, to ya sai in ce mu future mu aka lata. So da siyasar Najeriya ba ta tafi ba, dole sai an yi haɗin gamayya. To kuma babu yadda za a yi Bahaushe da abin nan ta tabbata ba a ba Asiwaju Bola Ahmad ko da a ce ba a maiwa da yan kudu ba, ba yadda za a aikace future siyasar Bahaushe ta kyau. Ta riga ta gama tsinkewa. Yadda Buharin da ya dinga fitowa ana mai da shi baya, babu haɗin gamayya, sai da aka haɗin gamayya kai ga ci. To da haka za mu ci gaba da tafiya har a future mu, saboda ba za su taɓa ƙara yadda da mu ba. Saboda ka san an ce ta kasuwar yaudara so ɗaya take ci, a so ɗaya take ci. Inda ta ci ta biyu, kai ka kai kanka, amma ta so ɗaya take ci, shi ma ka je ne a bisa rashin sani. So wannan abu da aka yi, ni a cikin raina a siyasance na matuƙar jin daɗi.
Yadda aka mai da ita kudancin ƙasar nan, kuma haka muke fatan siyasa ta kasance ta yarjejeniya.
In ta so ma su tafi Shekaru 8 ta sake dawo.
Yawwa, in an ƙara dawowa a zuwa ƙulla, a zuwa ƙara karɓa, in an yi kaza a tafi aka ra'ayi ne, in an tafi aka an ji an samu vote, shikenan. Rayuwar gaba ɗaya ta duniyar ma haka take tafiya, da yarjejeniya da biyan buƙata da haɗin kai.
To, masha Allah, to muna godiya ƙwarai da gaske da wannan lokaci da kuka ba mu a cikin wannan shiri.
shi ne magana
Na so da mu duba abin da ya shafi yadda musulmi da musulmi za su jagoranci Najeriya, amma babu lokaci, wataƙila sai nan gaba za mu kuma yan uwa ko bayar da Babarbare.
Kuma 'yan uwa. Babarbare.
To nan gaba za mu duba wannan batu. To masu kallon mu, laifin daɗi karewa, kamar yadda Bahaushe ke cewa. Duka duka anan za mu dasa aya kuma mu ja linzamin wannan shiri, wanda kuma muka tattauna tare da Muhammad Ibrahim Gamawa, fitaccen ɗan jarida kuma mai sharhi kan al'amuran yau da kullum, da kuma matashin ɗan siyasa, wato tsohon ɗan takarar kujerar matasa ta jam'iyyar APC ta ƙasa, a wato Honorable Abdullahi Sidi Ali. To duka duka a madadin su bakin da kuma ma'aikatanmu da suka, musamman Mr. Alex wanda ya naɗi wannan shiri, da kuma Mr. Aminu wanda ya sada mu da ku. To a madadin su, ni Umar Muhammad Gombe da na jagoranci shirin nake cewa mu kasance lafiya. Masala.